To sai ya ce amma idan kai mai salati guda ɗaya kuma, shi Allah zai ɗaga ka da darajoji 10, ya sauke ma zunubi 10, sannan ya yi ma salatin 10. Sai aka ce salatin Allah guda ɗaya da zai ma a bawa kai a matsayinka na bawa ya ma wannan salatin, to ya fi a baka duk duniya da abin da ke cikin duniya guda ɗaya. To 10 kuma zai ma. Sannan
Yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati iya daga cikin mafi girman ibadar da ake ɗiban garaɓasa, ake ɗiban bonanza, ake kwasan bulus, kuma ake ɗiban bati. Wallahi yi masa salati ibada ce mai girma. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya wallafa littafi kawai dan ya bayyana mana falalan yi masa salati, cewa Jala'ul Afham fi fadlis salati was salami ala khairil anam. Kawai bayyana mana falala da daraja da garaɓasa da bonanza da bulus da ake ɗiba na lada a cikin yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Kuma akwai daraja da Allah zai ba wa halitta daga cikin halittunsa irin darajar da ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wannan hadisi riwaya ne na Imamu Abu Huraira, hadisi na farko, cewa man salla alayhi salatan sallallahu alaihi biha ashara. Dukkan wani wanda ya mini salati, to Allah zai masa guda 10. Hadithin ya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 408, cewa in kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko wani siga na salati da ya tabbata daga gare shi, idan kai guda ɗaya, Allah ta'ala al-Khaliq, ar-Razik, al-Mudabbir, al-Muhaimin, ar-Razzaq, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhaimin, ar-Rahman, ar-Rahim, dalilin kayi wa annabinsa ɗaya, shi Allah zai maka guda 10. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙwaya ɗaya, Allah da kansa ya maka 10. Don Allah akwai gara basa da ta kai wannan? Kuma fa Allah da kansa yakan yi wa Annabi Muhammad salati. Mala'iku masu darajar nan suna yi wa Annabi salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah, ko baka jin Larabci, kai ka san maganan nan akwai falala a cikinta, kuma akwai daraja. Inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da dukkan halittunsa na mala'iku, yusalluna ala nabi, suna yi wa Annabi Muhammadu salati. Yanzu a ce Allah yana yi wa Annabi, mala'iku suna yi, idan ni da kai ba mu yi ba, asarar waye? Asarar mu ne. In dai Allah yana yi, mala'iku suna yi, kuma ni da kai ba mu yi ba, muna ga wai mun kai wani abu. Ai a ce mu mar salatin ma, mu aka ɗaukaka, ba wai shi ne muka ɗaukaka ba. Ai shi maɗaukaki ne, tunda wanda ya halicce mu ma yana mar salati. Mala'ikun da la ya asuna Allah ma amarahum suna yi, bare kai da ke da ba haya a cikin ka, wa yake maganan ka? Haka mu ne idan muka masa, shi ne aka ɗaukaka mu. Ni da kai muna son shiga cikin masu imani, sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu. So mu muke neman shiga masu imani, sai mu garzaya mu ce Allah ga munan, ga munan. Sai aka ce me? Sallu alaihi wa sallimu taslima. Mu da muke gwagwarmayan zama masu imani, mu ne aka yi wa kara. Duk abin da Allah ya mala'iku suka yi, mu ma aka ce mu yi, ai mu aka ɗaukaka. Yanzu taro ake na sarakuna, sarakunan Najeriya masu daraja ta ɗaya suka taru, zaka ce kai Malam Garba, zo ka shiga cikinsu. Wa aka ɗaukaka? Haka duka aka ɗaukaka, ba wani abu ba. To wannan wani abu ne Allah yana yi, mala'iku na yi, wanda ma ba irin misali na duniya ba. Sai aka ce kai ma zo ka shiga cikin abin da Allah da mala'iku ke yi. Ai ni da kai aka ɗaukaka, mu aka kambama. To mala'ikun Allah sun fi mu yawa, su suna yi, ni da kai mu nawa ne gaba ɗaya? Yau fa duk duniya 8.1 biliyan mutane ne. Wannan bai kai cikin cokali a cikin adadin mala'ikun da Allah ta'ala ya halitta ba. To menene a ciki da ni da kai ba mu yi ba? Yi mar salatin nan mu aka daraja.
Idan muka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, wallahi mu ne aka mana kara, mu aka kambama, mu aka ɗaukaka. Kuma ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara, a wannan hadisi na Muslim na 408. Me yasa Allah yake maka guda 10? Saboda man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlahum la yuzlamun. Zai zama wani sura kenan? An'am dai. Aya ta nawa? Eh, zai zama 160, haka ne. Zai zama An'am aya 160. So wannan cewa Allah zai maka 10, saboda duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya ana masa me? Ana mar guda 10. To in kai masa guda ɗaya sai Allah ya maka 10. Kuma dai babu kokonto, ko ɗaya kai Allah ya maka ɗaya, ai salatin Allah ya fi naka. Sannan hakikanin salatin Allah ana fasarar ce as-sana indal mala'ika, shine Allah zai yabe ka gaban mala'iku. Sannan kuma salatin mala'iku shine suna roƙa maka gafara Allah. Allah gafartawa ne, ya Allah Ibrahim dan Ishaka dan wane wane, Allah ka gafarta masa, addu'o'in da yake Allah ka karɓa. Da Allah wa aka yi wa kara a nan? Mu aka yi wa kara. Wannan fa duk mu ake wa kara, amma wani lokaci ba ma ganiya. Wai yanzu da Allah ya yi mu mutane, don Allah kara aka mana ko ba kara ba? Yau da Allah ya yi ka gafiya, ya za ka zama? Kaddara fa Allah fa ba fa wayo kake da shi ba, a ce bera ya yi ka, ya za ka zama? A nan Abuja muke ma. To a ce Allah ya yi ka tsaka tsaka. Mu fa da aka halice mu mutane, wallahi mu din ne Allah ya mana kara. Mu fa ba abun da za mu yi mu masa kara, saboda me? Saboda an mana abun da ba za mu iya ramawa da shi ba. Kuma shi ɗin nan bai bukatan komai a wurinmu, bai bukatan abincinmu, bai bukatan kuɗinmu, bai bukatan mulkinmu, bai bukatan iliminmu, bai bukatan komai a wurinmu. Kuma in muka yi ibadar mu za mu je lahira a kai mu aljanna. Mafhum? Tayyib. Don haka mu dage da yi wa fiyayyen halitta salati. Akwai, in ka duba Jala'ul Afham, ya kawo falala da yawa na yi mar salati. Yi mar salati yana sa a samu lada, iya ɗaukaka daraja, yana kawo yardar Allah subhanahu wataala. Kai ko kunci ka shiga a rayuwa, ka yawaita yin istighfari da yawa fiyayyen halitta salati. Kai tamar salati. Ranar Juma'a da daren Juma'a an ce mu yi tamar salati. Ka dage kai tayi, kai tayi, kai tayi, kai ake ɗaukakawa, don salatin yana sa ka shiga cikin aikin da Allah da mala'iku ke yi ne. Za ka yanzu kai aka yi wa kara. Mafhum? Tayyib na.
Salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku suna yi wa ma'aiki salati. Sai ya gayyaci muminai don su zo su shiga wannan aiki muhimmi. Salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki ya ce man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alayya ashara marratin sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alayya mi'a marratin sallallahu alaihi biha alfa marratin, wa man salla alayya alfa marratin zahamat katifu bi katifi ala babil janna. Kai salati ɗaya Allah ya ma 10, kai 10 Allah ya ma 100, kai 100 Allah ya ma 1000, kai 1000, ku shiga da ma'aiki aljanna kafaɗa da kafaɗa. Ba wai ma'ana ga kafaɗa ka ga kafaɗar shi ba, a'a, ma'ana za ka shiga aljanna. Abin sha'awa a nan, salati ƙwaya ɗaya idan mutum ya yi, Allah zai ba shi lada 10, zai yafe mishi zunubi 10, zai ɗaukaka shi akan daraja 10. Wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Sannan salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wani magabaci yana cewa falalar salatin ma'aiki falala ce wanda take mai yawa, domin shi salati wani magani ne mai gamewa ga baki ɗaya.
Ranar Juma'a ya zama mafi yawan abin da za ka yi shine salati ga manzon Allah. Daren Juma'a ya zama ka aje komai da karatun Qur'ani da tasbihi da tahmidi da takabiri, komai ka aje, kai ta salati ga manzon Allah a daren Juma'a, kai ta salati ga Annabi a ranar Juma'a. Me hakan zai jawo ma?
Sai ya ce, faman salla alayya salatan sallallahu alaihi asharan. Wanda duk yayi min salati kafa ɗaya, to Allah ta'ala zai yi masa salati kafa 10. Ba mala'ika ba, Allah ta'ala da kansa zai yi wa wanda yawa annabi salati kafa ɗaya, shi kuma Allah ya masa kafa 10. Me tasirin Allah ya maka addu'a? Me tasirin Allah ya maka salati? Wata irin canjin rayuwa za ka samu a kan kanka da iyalanka da gidanka da kasuwarka da gurin aikinka da sana'arka da ƙasarka da al'ummanka idan aka ce an wayi gari Allah ya maka salati? Wani irin canji za ka samu, wani irin ci gaba, wani irin alkhairi za ka gani a rayuwarka ranar da aka wayi gari Allah ya yi maka salati? Wannan garaɓasa da wannan dama kada mu sakaci da ita, mu kashe lokutanmu da surutu da gulma da yi da mutane da cin naman mutane da kila wakala da surutai marasa amfani wanda kuma za su cutar da mutum ranar alkiyama. Sannan wata garaɓasa mai girma, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna aulan nasi bi yawmal qiyama, wanda ya fi kusa da ni dab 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 unguwanmu.